بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد الصادق الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan tsangayar tamu ta ilimi ta Africa TV 3, wanda muke karatu a cikin wato madda ta tarbiyya al-islamiyya. A tarbiyyar islamiyya mun tattauna matsaloli da yawa tare da ku wanda suke bibiyar mu, da kuma mun yi magana akan alkhawf war raja. Alkhawf, tsoron Allah subhanahu wataala, raja, burin abin da yake wajen Ubangiji subhanahu wataala. To wataƙila don mu karkare wannan alkhawf war raja, waɗansu abubuwa waɗanda suke muhimmai, za mu ga cewa alkhawf war raja ɗin nan, mumini yakan rayu ne bain alkhawf war raja, tsakanin yana jin tsoron Allah subhanahu wataala kar wani abin ya same shi mara kyau ko a duniya ko a lahira, ko kuma Allah ya zamanto ya yi fushi da shi, sannan kuma yana da kwaɗayi da buri a wajen Allah subhanahu wataala na abin da zai samu. Shi yasa koyaushe yayin da ka zamanto akwai tsoro, tsarin mumini za ga cewa kuma akwai burin cewa zai samu wani abu a wajen Allah. Shi yasa kuma hadisai da yawa muna karanta za ga irin waɗannan abu. Hadisin Abu Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa law ya'lamul mu'min, da mumini ya san abin da yake wajen Allah na yawan uquba, na uquba da ya tanada kafirai, da kuma uquba da kuma laifin da mutum zai yi cancanci wannan uqubar, to da ma bai sa rai da aljanna ba. Da kuma kafiri ya san girma da yalwar rahamar Allah subhanahu wata'ala da tanadin da yawa na rahama, da ba zai fidda rai ba, sai zaton zai samu. To kaga kenan yana nufin kana tafiya akan fuka-fukai guda biyu, fuffuken nan da kuma fuffuken wannan. Shi yasa ma ya zo a cikin hadisin Abdullahi dan Mas'ud, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wuta abu kusa da ɗaya daga cikin ku kan igiyar takalminsa, haka ma aljanna. Saboda haka ma na abubuwan guda biyu ne, ɗan kaɗan ne mutum zai rubuta, ɗan kaɗan ne mutum kuma zai ɗaga, ko ya shiga aljanna ko kuma ya zamanto ya fada cikin wannan. Saboda haka mumini waɗannan fuka-fukan guda biyu su suke sa shi yake zamantowa a cikin daidai, kuma waɗannan abubuwan su ne suke sa mutum ya ta motsawa, yana yin gaba, yana ƙara nagarta, yana ƙara zama mutumin kirki. To amma akwai lokacin da ake rinjayar da ɗaya, akwai lokacin da za ka ajiye tsoro, manufa tsoron Allah ya zamanto ya yi ƙasa, kuma burin da kake wa Allah subhanahu wata'ala ya ƙaru. Babban waje shine idan mutum yau gashi ya shiga ya fara tunanin cewa zai rabu da duniya, rayuwarsa ta zo ƙarshe. To a wannan lokacin sai ya zamanto raja'i, manufa kwaɗayin abin da yake wajen Allah ya fi abin da yake wato tsoro da za ka rinka ji. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadithin Jabir bin Abdullahi radiyallahu ta'ala anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la yamutanna ahadukum, kada ɗaya daga cikin ku yadda ya mutu illa wa huwa yuhsinu dhanna billah, yana kyautatawa Allah zato. Ma'ana kyautata zato, mutum kana tunanin Allah zai gafarta mu, Allah zai yafe mu, Allah mai yafiya ne, Allah mai karamci ne, Allah zai mun abubuwan da nake tunanin zai duk da laifuffuka masu yawa. Shi yasa kana karanta tarihin mutane da yawa da suka mutu, har waɗanda watakila sun yi ta'asa masu yawa, irin su Hajjaj ibn Yusuf Thaqafi, wani yana faɗa waɗanda suke kewaye da shi suna ji, yana cewa suna cewa ya Allah wai ba haka yafe mu, Allah ni kuma na san yalwar rahamarka da faɗin yafiyarka, saboda haka Allah subhanahu wata'ala wannan abin da suke faɗa ban imani da shi ba, ina sa rai mai girma cewa za ka yafe mu. Saboda haka a lokacin mutuwa sai mutum ya zamanto ya sa, yayin da mutum ya zamanto ya samu kan cewa mutane sun fara fidda rai cewa Allah ma ba zai sassauta musu ba, kuma wannan fidda rai din tana iya al'amarin lahira ne, mutum ya mutu ma yana tunanin babu shi, babu wannan rahama saboda yanayin lalacewar yanayi ko waye, ko kuma a duniya misali abubuwan duniya sun cakuɗe, rayuwa ta yi tsanani. A wannan lokacin ba ka zama shi kenan ka ce na san Allah ma ba zai yayi waɗannan abubuwan ba. To wannan a lokacin ya fi dacewa ka sa ƙarfin zuciya a ciki. Haka ka duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin yaƙin Ahzab, kafirai sun kewaye su ta kowane dawa, iz ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum iz zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir. An firgita, an tsorata, an girgiza musulmi. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi ya ɗau wato ya ɗau dagi, ya doki dutse, ya yi haske, ya ce Allahu akbar, Allah ya buɗe Farisa, Allahu akbar, Allah ya buɗe Rome. Ana cikin wannan firgicin ba, saboda me? A wannan lokacin, a irin wannan lokaci ƙara sa raja'i ake, burin a wajen Allah, ba fidda rai Zuwa saboda idan ka fidda rai, Ubangiji sai mu'amalanci mutum da abin da ya zamanto ya yi imani da Allah subhanahu wataala, domin ya ce ana inda zanni abdi bi, inda mutum ya zatonsa, Ubangiji sai ya ƙyale shi ana. Saboda haka yayin da mutane kaga sun firgice, kamar irin wannan zamanin namu, ai yanzu wannan abun ma ba zai gyaru ba, ai yanzu gara ma a ce ma an koma lokacin da ake tattare hanya, gara ma a ce an koma lokacin da mutane sun shiga masallaci suka ga wani da leda za su firgita su koma gida, ai gara wancan zamanin ma da irin wannan. Wannan fidda rai ne ga rahamar Allah. Manufa Allah ba zai iya kawo mana abu wanda ya zamanto wanda ya fi wannan kyau da daɗi da waɗansu abubuwa ba, sai dai a koma wahala. To wannan a wannan lokacin kai mumini abin da ake so ka ƙara ƙarfin rai a wajen Allah. To amma akwai lokacin da kuma ake rinjayar da ya zamanto, misali ya zamanto wato mutum ya sa tsoron da yawa, lokacin da wato mutane suka zamanto wato yalwa ta yi yawa, mutane sun shiga cikin sharholiya da wato da yin abubuwa gashi nan dai gaba ɗaya an shagalta da duniya. To wannan a lokacin mutum ya zamanto ya sa tsoron Allah ya fi rinjaye akan kwaɗayin abin da yake Allah. Lokacin da mutum ya aikata sabo ko ake yawan aikata sabo, mutum ya tuna cewa wannan yana jin tsoron abin da zai faru na Allah subhanahu wataala. Kada kuma lokacin da mutum ya zamanto mutane yana ganin cewa kamar sun mai da Allah ma ba komai ba, sun aminta cewa duk abin Allah ba zai iya yin komai ba, to a lokacin mutum ya kamata ya zamanto ya sa tsoron Allah a ciki. To amma wato a ƙarshe akwai waɗansu mutane da zaka zo ka tarar da su, su waɗannan mutane wai suna cewa suna bauta Allah ba dan tsoronsa ba, ba dan rahamarsa ba. To wannan ba aƙida ba ce ta mumini. Mun ji dai ayoyi da hadisai da mutanen kirki da bayan Allah duk gaba ɗaya har annabawa suna yin Allah ne, suna yi wa Allah subhanahu wataala bauta saboda suna burin abin da yake wajensa, kuma suna jin tsoron abin da yake wajensa, suna burin abin da yake rahama, suna jin tsoron abin da yake azaba. Wannan shine halin mumini. Amma duk wanda ya ce yana bauta Allah ba don komai ba, to wannan ya sauka daga kan layi. Manufa ba ya zamanto hanifan ɗin ba kenan. Hanifan shine mutum ya bauta Allah akan wannan abu. Za mu ƙara shiga wani darasi, wato wani sabon darasi, wanda da wannan darasin muhimmi ne sosai, domin wannan darasin da za mu shiga shine darasi da zai zamanto ya saka kwanciyar hankali, ya saka ka ni'imta, ya za ka rinka ƙoƙari da buri cewa ina ma ka gamu da wanda kake so kake bautawa, saɓanin wanda ya zamanto bai sifantu da wannan sifar ba. Kuma wannan darasin, wannan babin shine zai ja ka, ya ja ka, ya ja ka, duk abin da kake tunanin zai gagare ka, za ga cewa wannan ya kawar maka da shi. Wannan kuma shine soyayya, soyayyar Allah subhanahu wataala, soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi ta'ala. Saboda anan ne zaka samu ni'ima, anan ne zaka samu jin daɗi, anan ne zaka samu zaƙi da ɗanɗanon imani. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawatal iman. Zaƙi da ɗanɗano mai daɗi na imani in ka samu, an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi, ka ji Allah da manzansa, kana jin soyayyar Allah, kana jin soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi, to komai sai ya zama maka komai. In soyayya, idan an yi maganar soyayya kamar a yaren Larabci wanda ake kiranta almahabba, shine karkatar zuciya zuwa ga abu da kuma ya dage ya ɗamfaru ga wannan abun, baya son ya bar wannan abun, kuma ya zamanto zuciyarsa tana kaɗawa tana bugawa ya duk yayin da ya zamanto yana tare da wannan abun, ko kuma yana jin tsoron wannan abun ya rabu da shi. Wannan shine misali a harshen Larabci. Amma a ƙa'idar malamai na Musulunci shine mutum ya zamanto ya karkata, zuciyarsa ta karkata zuwa ga Allah, kuma ya fifita Allah da manzansa da abin da yake so akan komai, akan Allah da manzansa. Soyayyar Allah subhanahu wata'ala ba zaɓi ba ne, wajibi ne mutum ya zamanto ya so Allah. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala cikin Suratul Tauba ya ba mu misali da abubuwa guda takwas. Kaga ko dai ya zamanto iyaye ne, kaga ɗaya ɓangaren iyayenka ko ɓangaren 'ya'yanka, kaga ɓangare na biyu ɓangaren danginka, ɓangare na uku ko kuma dukiya ce ko a kasuwanci ne da kake jin tsoron kar wannan kasuwancin naka ya tafi, kaga na uku ko gidaje ne wanda waɗannan gidajen ka yadda da su, wanda baka son ya zamanta waɗannan gidajen ka rasa su, ko kuma wata dukiya ne amwalun, ka riga ka samu wannan dukiyar, ka tara su, ka ɓoye su. Kaga guda shida, waɗannan abubuwan guda shida, ko kuma ya zamanto ka fi son su akan Allah da manzansa. Waɗannan su ne kuma cikon guda takwas ɗinka. Kaga ga Allah ga manzansa. To amma waɗannan guda shida in ka fi son su akan Allah da manzansa, ka fi son su akan Allah da manzansa da yin jihadi saboda Allah subhanahu wata'ala, to ya zamanto Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya mana abubuwa guda takwas waɗanda muhimmai ne, waɗannan abubuwan guda takwas a rayuwarka. Ko dai ya zamanto iyaye, ko ya zamanto 'ya'ya, ko ya zamanto 'yan uwa, ko ya zamanto matayenka, ko ya zamanto danginka, ko ya zamanto dukiya wadda ka riga ka same ta, ko kuma kasuwanci wanda kake yi, ko kuma gidaje ne ka gina gidaje waɗanda kake tunanin ba za ka fitar da su. Kaga waɗannan abubuwan guda takwas, za ga duk rikicin duniya da rikicin 'yan adam da kai kawonsu akan waɗannan abubuwan guda takwas. To idan ya zamanto waɗannan abubuwan sun suka fi soyuwa a wajenka fiye da Allah da manzansa da yin jihadi saboda Allah, to Ubangiji subhanahu wataala ya ce to ka saurare shi, wata rabbasu qul in kana aba'ukum wa abna'ukum. Ubangiji subhanahu wataala ya faɗa maka su guda takwas suna cikin Suratul Tauba. Sannan kuma ya ce ka saurare shi hatta ya ti Allah bi amri, Allah zai zo maka da al'amarinsa. Ya al'amarin Allah zai zo abu ne da zai zamanto ba daidai ba, saboda ka fifita ƙaunar waɗancan abubuwan guda takwas akan ƙaunar Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wato shine nuna cewa shi wajibi ne ka ƙaunaci Allah, wajibi ne ka ƙaunaci manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo baro baro a cikin hadisin da Anas ibn Malik, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsi biyadi, na rantse da wanda ubangijin da raina yake hannunsa, la yu'minu ahadukum, ba wani ɗaya daga cikin ku da zai zama mumini, ka zama wai kai mumini ne, hatta akuna habba ilaihi, sai manzon Allah ya fi soyuwa a wajenka, min walidi, fiye da iyayenka, wa waladi, fiye da ƴaƴayenka, wan nasi ajma'ina, da mutane ma baki ɗaya, kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Ma'ana kenan shi ka kaunaci Allah, ka kaunaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani abu ne na wajibi. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, inda gaske ne kuna cewa kuna ƙaunar Allah, fattabi'uni, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka soyayyar Allah da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗamfara take da soyayyar Allah. Idan ka so Ubangiji, to dole ka so manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Idan kana ƙaunar manzon Allah, dole ne ya zamanto alamar ta bayyana akan cewa yanayin yimar biyayya, wanda wannan yimar biyayyar alama ce da za ta nuna maka cewa kana ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Za ka iya rabuwa da kowa saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za ka iya rabuwa da kowa saboda wannan mutumin ya rabu da manzon Allah ko ya rabu da Allah subhanahu wataala. Shi yasa za ga ba wani abu ne so a wajen sahabbai wannan imanin ya tabbata. Abu Ubaida ibn al-Jarrah, mutum ɗaya za mu kawo misali, za ga cewa lokacin da babansa ya nuna cewa baya yi da shi, ya zama to dan an hallaka shi, shi yana ganin ba komai ba ne. Sa'ad ibn Abi Waqqas, lokacin da mahaifiyarsa ta yi tawaye, ta ce ko dai ta ki cin abinci har ta mutu, ko ya bar wannan addinin, ya bar Allah, ya bar manzansa, ya ce sai dai ki abin da zaki ma yake wa Mus'ab ibn Umair da yawa cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga sunan. To kaga abu muhimmi a nan shine yaya me abubuwan da suke janyo ƙaunar Allah da ƙaunar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ya zama bawa ya je yana da wannan soyayyar, ba irin soyayyar zamani ba. Mutum kai ta soyayyar wani, bayan kwana ɗaya biyu wannan mutumin ko ita yarinyar ta tubure maka, ta juya maka saboda yar adam ce, ko namijin ya juya miki saboda shi ma ɗan adam ne, zai zama kin rasa. Amma Allah, yayin da mutum ya kusanto da soyayyarsa, Allah bai ƙara matsowa, ka ƙara matsowa, sai daɗa matsowa, sai ga soyayyar ta tabbata, kuma komai zai zamanto ya ɗauke maka. Abu na farko da yake ƙara maka soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi, zai ƙara miki soyayyar manzon Allah, soyayyar Allah da manzansa, shine qira'atul Qur'an. Karatun Alqur'ani babban al'amari ne. Mutum ya lizimci karatun Alqur'ani duk lokacin da zai samu. Idan mutum ya zamanto baya karatun Alqur'ani, to ai wannan yi ufaku anhu man ufik ne. Ubangiji baya son sa, ya ma manta da shi kawai, sai ya ce kai ba na yi da kai, sai sarrafar da mutum ya zamanto baya karanta Alkur'ani. Karatun Alkur'ani na daga cikin babban abubuwan da mutum zai zamanto a yayi. Abu na biyu shine yawaita nafilfili. Nafilfili, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana a cikin hadisi kudusi, Ubangiji ne ya faɗa da kansa, wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil. Kullun kana karanta nafilfili, kana yin nafilfili, nafila na azumi, nafila na sallah, nafila na koma me, hatta uhibbahu. In kana yin wannan, Ubangiji ya ce har sai na ji ina ƙaunarsa, sai na ƙaunace shi. To idan Ubangiji kuma subhanahu wataala ya ƙaunace ka, to waɗannan abubuwan za ga cewa komai ya zo maka da sauƙi. Yawaita zikirin Allah da yawaita zikirin Allah, yawaita hailala, yawaita salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dukkan su zikiri ne. Wannan yana janyo maka Allah ya ƙaunace ka, domin yawan zikiri yana sa kusaci zuwa ga Allah. Mutum ya zamanto ya fifita abin da Allah yake so akan shi abin da yake so. Idan ka fifita abin da Allah yake so akan abin da kake so, to Allah sai ya musanya maka abin da ya zamanto ya fi so, sai ya zamanto ka ƙara kusaci zuwa Ga Allah subhanahu wataala. Ko yaushe ka rinka yawan karanta asma'ullahi wa sifatu, sifofin Allah da sunayensa, ka zamanto ka iya su, kana kuma amfani da waɗannan abubuwan. Allah mai kaza ne, Allah mai kaza ne. A baka ganin ɗaya daga cikin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto duk ran da zai yi sallah wai sai ya karanta qul huwallahu, har waɗansu daga cikin sahabbai suke cewa, kai, wannan ya kake kawo mana wani abu haka daban? Suka kai abin nan, yace, kai to me yasa kake? Manzon Allah ya kira shi, me yasa kake yi? Yace, ya Rasulullahi, saboda akwai ambatan Allah, akwai sunan Allah, ni kuma naji ina so. Sai Ubangiji ya aiko ya ce shi ma yana son sa. Saboda haka wannan yana daga ciki. Mutum kuma a ciki mutum ya duba irin kyauta da baiwa da ni'ima da Ubangiji subhanahu wata'ala ya bawa, wanda wannan ma yakan sa idan mutum ya tuna sai ya kaunaci wannan ni'imar ta Allah. To Allah kuma yayin da ka kalli wannan ni'imar koyaushe, shi ka'ida ne kamar ka gode masa ne, don godiya akan yi da zuciya. To sai ya zamanto sai ya ƙara maka wannan ƙara makan, kuma sai ya ƙaunace ka a cikin waɗannan abubuwan. Daga cikin abubuwan da za su saka ya zamanto ka ji cewa Ubangiji ya ƙara ƙaunar ka shine zuciyarka ta karaya, ta karyato zuwa ga Allah subhanahu wataala, kaga cewa kai yaya wannan al'amarin yake. Shi yasa aka ce wa rajulun zakara Allah khaliyan, da mutumin da ya ambaci Allah shi shi kadai, sai zuciyarsa ta karaya, fa fadat ainahu, ya zubar da hawaye. To wannan sai ga Allah ya kaunace shi akan waɗannan abubuwa. Yawanci ka kuma yawaita yin halwa kai kadai da kadaita da Allah. Shi yasa ai da waɗanda suke yin tashi sallah da daddare, Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaunace su. Ta tajafa junubuhum, da su tashi yad'una rabbahum khawfan wa tama'an mimma razaqnahum fala ta'lamu nafsun. Waɗannan su ne na gaba gaba a fadar Allah subhanahu wata'ala. Za ga sun zo, Ubangiji ya kaunace su, ya so su. Mutum ka rinka zama da mutanen bayin Allah salihai, mutanen kirki wanda suke ƙaunar Allah da manzonsa. Wannan zai kara maka ƙauna, saboda shi wato mutumin kirki na so yake ga wannan alkhairin naka, sai zamanto baka ganin cewa baka taɓa karanta cewa da la'asar wani lokacin mala'iku za su yi canjin aiki, waɗannan sun zo za su karɓo waɗannan aiki, waɗannan kuma su koma zuwa illiyina su je su kai ayyuka. Sai Ubangiji ya tambayi waɗanda suka koma, yau ka je ka da bayina? Suka ce, ya Allah, mun zo mun da su suna ibada. Ya kuka bar su? Ce suna ta ibada, amma akwai wani a cikin su wanda shi wani abu ne ya kawo shi daban. Ce humul qawm la yashqa bihim jalisun. Ai waɗannan mutane ne da wanda ya shiga cikin su ba zai zama to matsiyacin lahira ba. Saboda haka ka zauna da mutanen kirki. In ka zauna da mutanen kirki, idan abin ya zo sai Allah ya haɗa ka kai da su a ciki, sai ka zamanto ka samu falalarsu. Mutum ya nisanci mutanen banza da kuma duk abin da zai zamanto ya nisanta shi zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Waɗannan abubuwan muhimmai ne, matakai ne wanda za su taimaka maka ya zamanto ka kaunaci Allah subhanahu wata'ala da manzansa. Akwai alamomi da ake gane cewa mutum, wato mutum zai ji a cikin zuciyarsa, ko kuma ya gane cewa yaya kusacinsa da so wato Allah subhanahu wata'ala. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi dan Mas'ud yake faɗa, man kana yuhibbu an ya'lama annahu yuhibbu Allah, wanda yake son ya gane cewa ya Allah yana son sa, yana son Allah subhanahu wata'ala, falyarid nafsahu ala alquran, ya bijirar da kansa zuwa alqur'ani, ya ga ya yake son alqur'ani, yana son jin karatun alqur'ani, yana son ana maimaita wannan karatun alqur'ani. Idan ya ji yana son karatun alqur'ani, to yana ƙaunar Allah. Idan ya ji cewa qur'anin nan baya son ya ringa ji, to sai zamanto wani abu ne daban. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala yake bayanin waɗanda ba sa, wato zuciyarsu ta zamanto ba ta son wannan alqur'ani. Idza dhukira alladhina min duni, idza dhukira Allah wahdahu ishma'azzat qulubul ladina la yu'minun, sai zuciyarsu ta kuntata, ta takura. Saboda haka wannan alama ce da zaka gane idan kana ƙaunar Allah subhanahu wata'ala, za ga cewa Ubangiji ma zai kaunace ka. Ko fa sawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Allah in ka kaunace shi zai kaunace ka, kai abin da ya kamata zai zo ya kaunace ka. Kuma kamar wannan bawan Allah da ya zamanto yana son qul huwallahu ahad, kaga yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya kaunace shi. Abu na biyu shine mala'iku ma za su zamanto suna son ka. Wani lokaci su rigegeniya ma za ka fada cikin wani tashin hankalin sai su rigegeniya. An kawo a cikin athar na Banu Isra'il cewa annabin Allah Yunus Ibnu Matta, lokacin da ya fada cikin ruwa, kifi ya haɗe shi, ga duhun dare, sai mala'iku suka, sai ya ce, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Mala'iku suka ji, suka ce, ai wannan ai mun san shi, wannan kaza, Allah Ubangiji ba mu dama. Mala'iku suna rigegeniya waye zai zo ya cece shi. Ubangiji subhanahu wataala, ba ku ganin Annabi Ibrahim da yake masoyin Allah ne, Allah ana jefa shi a cikin wuta, mala'ikan wuta, mala'ikan ruwa, mala'ikan duwatsu, duk suka zo suna ƙoƙarin su cece shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, abin da ya faru ga shi a Ta'ifa, sai ga mala'ikan duwatsu yana cewa an haɗe musu su in kana so, saboda mala'iku suna ƙaunar bawan Allah.
Kuma wannan ya zo a cikin hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah ya kaunaci bawa, sai manzon Allah, sai Ubangiji sai ya shela a cikin mala'iku, ni ina ƙaunar wani, kuma ku kaunace shi. To nan da nan sai zamanto sai a samar, sai mala'iku su ƙauna, sai mala'ika Jibril ya yi kuwa ya ce Allah yana ƙaunar wani, kuma dukkanin ku kaunace shi. Sai zamanto sai a kaunace shi. To kaga mala'iku ma suna ƙaunar ka. Sannan kuma za ka samu zaƙin imani. Duk tashin hankali da rashin jin daɗin rayuwa, sai ga cewa kai Allah subhanahu wata'ala ya kare ka, Allah zai kuɓutar da kai daga wuta, domin walladhina amanu ashaddu hubban lillah. Saboda soyayyar da kai, walau yara alladhina zalamu idh yarawna al'azaba anna al-quwwata lillahi jami'an, wanda suka yi zalunci su ne suke da wannan, amma wanda yake ƙaunar Allah, wali man khafa maqama rabbihi jannatan, yana da waɗannan abubuwa. Saboda haka soyayyar Allah wani abu ne muhimmi, zai zamanto mutum kullum ya rinka tunanin wace hanya zai bi, yaya ya kamata ya zamanto yi. Wannan game da wato soyayya. Kuma wannan al'amari yana da girma. Idan soyayyar Allah ta mamaye zuciyarka, soyayyar wata wadda za ta wahal da kai, ko ke ki je ki soyayyar wani wanda zai wahal da ke a duniya, wanda zai wahal da kai a duniya, ko wanda za ta wahal da kai a duniya, wannan abin sai ya zamanto ya zama maka da sauƙi. Saboda haka mu yi ƙoƙari sosai mu sa soyayyar Allah, soyayyar Allah, sai Allah ya zamanto ya jibinci al'amarinmu. Amma idan ya zamanto mun shagaltar da wani soyayya ba soyayyar Allah ba subhanahu wataala a cikin zuciyarmu, Allah sai ya ƙyale mu da wancan, sai ya zamanto mun sha wahala a duniya. Wannan babin soyayya kenan, kuma yana da yalwa wanda za mu tsaya a nan. Amma bari mu shiga wani babin wanda koda misali a darasi na gaba ya zamanto mun yi shimfiɗa wanda za mu tashi a kai. Wanda babin kuma yana da alaƙa shi ma da soyayya, shine juriya. Babin juriya, babin haƙuri, as-sabr, wanda misali as-sabr, wannan sabr din shine mutum ya zamanto ya jure, wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya gaya wa mu'mini, ya alladhina amanu sabiru wa sabiru wa rabitu, ku yi haƙuri, ku jure, ku kuma dage, ku yi ribaɗu domin ku rabauta. Wannan yana da muhimmanci sosai. Kuma wato wannan shine zai jawo mutum cewa yana kallon abu ya tsaya, yana kallon abu ya tsaya, kuma ba ka samun daraja da girma da ɗaukaka ba tare da wannan sabr. Shi yasa aka ce bis sabri wal yaqin, haƙuri da yaƙini zuwa ga Allah su ne suke sanya ka samu shugabanci a addini. Har a duniya in ya zamanto ba za ka zamanto mai juriya ba, ba za ka zamanto ka samu ba. Kuma shi yasa a Larabci idan aka ce maka Asabar shine jurewa, dagewa, kamewa, ya zamanto ba za ka yi ba. Wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi, ka haƙurar da kanka, ka haƙurƙurtar da kanka, ka jure, ka zauna da waɗannan mutanen, ka haƙura akan waɗannan abubuwan. Amma idan an zo a babin wato istilahi, ana nufin cewa ya zamanto zuciyarka ka kame ta daga abin da take so da abin da take sha'awa, domin ya wannan ya zamanto ya, wato da yunwa da take ba za ta kuma yi raki da kuka zuwa ga waɗansu abubuwan ba in ba Allah subhanahu wata'ala ba. In dai Allah ya ce yana so, to kai kuma ka kame daga waɗannan. Saboda haka za mu tsaya a nan, wanda za mu zo mu bayanin hukuncin wannan juriyar, ya ya kamata ka yi juriyar, me ladan da za ka samu juriyar, kashe-kashen waɗannan juriyar, da kuma haƙuri wanda zai zamanto kai. Kuma babu lokacin da kake buƙatar wannan kamar wannan lokaci da muke ciki, domin lokaci ne dama an gaya mana cewa zai zo. Za ka riƙe addininka, za ka riƙe Allah, to za ka ji kamar ka yi riƙe riƙo ne da garwashin wuta. Allah ya ba mu juriya da haƙuri. Allah ya sa mana soyayya ta Allah subhanahu wa ta'ala da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin rayuwarmu. Za mu haɗa darasi na gaba insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, hey, hey. Hey, hey, hey.